الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتاتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. وقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم، annabi Muhammadu tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya karɓa, ya yadda minhumul fida'a, su ba da fansa su rusunonin. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda muka faɗa, law nazala azabun, da azaba ta sauka yawma badrin, ranar Badar, ma naja minhu illa Umar, ba wanda zai tsira a ciki sai Umar. Hanni ma na karɓa ma'ana sallallahu alaihi wasallam. Badar dai akwai wa'azozi da yawa a ciki. Qur'ani ma ya yi kwankwasa a kan karɓan da aka yi. Wai da dai wayannan dai ko ma su waye a nuna addini a fi su, sai dai a yi layya da su kawai. Ba a yi layya da su ba, an karɓa. To an ce dai an halatta kuma an yi faɗa, kuma ranar Uhudu an kwashi adadinsu da wayanda suka fi su ma. Haka ya faɗa. Kana ya ƙulu, dan me yasa Umar ne kadai zai tsira? Domin Umar yana cewa uqutul, kashe su ya Rasulullahi, wala ta'khudul fida'a, kakka karɓi fansa. Wa kana Sa'ad bin Mu'az, Sa'ad dan Mu'az ma kuma mai girma irin na sayyidina Abubakar cikin Ansar, ya ƙulu, shi ma yana cewa uqutul, kashe su kawai, wala ta'khudul fida'a, kakka karɓi fansa. To shi kuma ya bi shawarar wanda dai shawarar su kuma ta fi. To aka ga dai karɓar ita ta fi maslaha. Fa haddasani Ma'amaru, Ma'amar Waqidi yana ta Ma'amar ya zantar da shi an Zuhuri, daga Imam Zuhuri, an Muhammad bin Jubair, daga Muhammad dan Jubair bin Mud'im dan Mud'im, an abi, an ya karɓa shi kuma dan daga babansa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yawma Badr, ranar Badar, law kana Mud'im bin Adiyin hayya, da mutumin da ake ce masa Mud'im bin Adiyin kafiri ne, amma da yana nan da rai, law habtuhu haula'in natina, da na bashi wayannan mutanen masu ɗoyi. Me zan yi da su? Da na bashi su. Wa kana li Mud'im bin Adiyin, ya kasance ga Mud'im bin Adiyin idan Nabi sallallahu alaihi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ijazatu, akwai wato karɓarsa da yayi da ba shi hanya da yayi, ma'ana yayi wa annabi kirki. To wannan kirkin da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riga ya mutu tun a Maka, bai zo wajen yaƙi ba bare mu annabi ya ce ka aka kashe shi irin yadda yawa Abul Buktari, saboda Abul Buktari ya ce bai yadda da wannan wasiƙa ta zalunci da aka yi ba, cewa ka a siyarwa da su annabi ta ai kaza kaza. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga Abul Bukhtari kai ya kashe shi. Sai da ya kiyarda sannan aka kashe shi. Kaga annabi ya rama masa alherin da ya masa. Wannan Mut'im bin Adiy, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Maka ta fita ta ke karɓan addini, Maka ta yi zafi, bala'i ya bala'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi Da'ifa, ya tafi wani lokal government kusa da Maka, Da'if, domin ko Allah zai sa a bi shi. Kwanansa 10 a Da'if. To nan duk an kwarmata a Maka, ai ya fita ya bar garin, ai mun huta, mun huta, shikenan gari ya zauna lafiya. Suna ta munna, kila ma shikenan daga can ba zai ƙara dawa ba, kuma ya samu wani sun bi shi ma ya je ta zama a can. To shikenan bala'in da ya tara a Da'ifa ya fi na Maka, duk mun yi a tafsiri. Da jini ya fito daga Da'ifa da komai. Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo, yanzu ya dawo, ko kuma Maka ba ta shigo ba. Labari ya kawo Maka, ai da dutse aka rako shi daga Da'ifa, to ya zo kuma ya shigo garin. Da'ifa ba ta karɓu ba, Kuma Maka ba ta shigo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a kogon Hira, shi da bawansa Zaid ya zauna a kogon Hira. Shi ma Zaidin ba dama. To sai wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum dan kabilar Khuza'a. Sai wanda Allah ya ce ina so in baka sirri, ina so in baka aike na sirri. Ya ce ka bani. Sai manzo Allah ya ce ka shiga Maka, ka je wajen mutum da ake ce masa Akhnas bin Shariki. Ka je wajen Akanas ɗin nan, ka ce masa na ce ina so ya mun garanti ya shigo maka. A yaran mu na yanzu juwari, ya mun garanti ya shiga. Annabi yana so ya shiga maka, ya mun garanti. Ina so ya mun garanti ya shigo maka juwari. Idan ya yadda, alhamdulillah. Idan bai yadda ba, ka tafi wajen Suhailu bin Amr, wannan wanda aka kama shi a Badar ɗin nan, ake cewa a cire haƙoransa da kaza kaza. Ka je wajensa ka ce na aiko, ina so ya mun garanti in shigo garin. Idan ya yadda to, idan bai yadda ba, to ka tafi wajen Mut'im bin Adi. Mut'im bin Adi, ka je wajensa ka ce masa na ce ina so ya mun. Wala Allah cikin wa'annan shi kenan ba mutum ya zo. Mutum ya zo wajen Akanasu bin Sharik, ya gaya masa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ai ni kawai da fili ne, to sane ne a cikin su, abokin su ne kawai na zo, ba asalin kabila ga duk da matsayin da na samu dai, amma ni aboki ne kawai, ba zan iya cewa neman garanti akan waɗannan manya-manyan gari za su ce min to kai din ma to wani biyu ne dan dai an yi kaza kaza, cika ga ba zan iya ba. Da ya tafi wajen Suhail bin Amr, Suhail bin Amr shi kuma ya ce ai mu Bani Amir ne, Bani Amir su kuma ba su isa su yi garanti ga Bani Ka'ab ba. Yana ce ai kabilanci na abu yau, ai za ce yau ba she Bani Amir za su yi kaza kaza, kaga ba zai yi ba kawai. In ma dan su gudu ne suka faɗa, ma dai kuma dai ba sa ƙarya kaza. To shi kenan ya zo wajen Mut'im bin Adi, Muhammad ya aiko ni, ya ce yana so kai maka. Ce yana ina, ya ce ai ga inda na samu. Ce ƙwarai kuwa. Ya ka ce ya shigo. Ba abin da ina ya ana duka da bayina da duk abokaina, da kowa ya shiga yaƙi, kowa ya shiga yaƙi, kowa ya shiga yaƙi. Ya zo Ka'aba ya tsaya a cikin ka lafiya, ya ce Muhammadu ne wa garanti zai shigo, duk wanda ya taɓa shi ya taɓa. Duk abin nan da ake ce ya zaɓe ni amma garanti, ni ko wallahi ba zan wulaƙanta mutumin da ya zaɓe ni ba. Kawai dalili ya zaɓe ni amma garanti, ni ko wallahi ba zan wulaƙanta mutumin da ya zaɓe ni ba. Ai aka je aka ga Abu Jahil. Abu Jahil ya zo da garanti da imani ko garantin ne? Da garanti da imani da shigo ko ce a garantin ne kawai. Ce to shikenan mun tsara wanda ka tsare, an karɓa maka ta karɓa, a ce ya shigo. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo shi da Zai, duk suna riƙe da takobi. Manzo Allah ya zo ya shafa Hajar al-Aswad, ya yi sallah nafila raka'a biyu, sannan suka raka shi gida, sannan suka koma. Wannan abu da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana nan sane da shi bai biya shi ba. Ku riƙe irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wanda ya ba alheri ka biya shi, dan ba kai abu kai ta biyan sa da addu'a. Har ya san dai wani addu'a nan ta ya kai ya isa ne dan Allah ka biya ka biya. Wallahi da Allah ya buɗa ma ka biya shi. Kaza. Wannan kenan abin da ya samu shine wannan magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mu imu yana nan. Kaga yanzu wayannan kuɗi za a samu a wajen su. Kowanne darhami dubu huɗu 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 kowanne zai baya. Akwai ɗan gata ma, ƙanin Mus'ab bin Umairu, shi sai da uwarsa ta tambaya me kuɗi mafi yawa da aka taɓa fansa wani fursuna na Qurayshawa da shi. Aka ce zinare 1000, ta ce a kai shi zan bayar ma, don san ma ba ɗan wulaƙantacce ba ne. Dan san ma ba wulaƙantacce ba ne. To amma duk da haka ga wa'anda kuma ma saboda abin da suka yi wa Allah da manzo Allah ya kashe su ma ya dace. Amma duk da haka manzo Allah ya ce da mu imu bin Adi yana nan, wallahi da na bashi su. Da kaga ya yi ma alheri.
Karatu malamai ba su yarda da shi ba, mutane ba su yarda da shi. Kafiri ba zai shiga wuta ba, ai ba zai shiga aljanna ba. Kafiri wanda ba shi da la ilaha illallah, illa man ittakaza inda rahmanu ahadan, sai wanda ya riƙe alƙawari Allah ya ce. Amma duk dai al'umma ta yi ittifaqi, malamai su ittifaqi akan la ilaha illallah ita ce wannan ahad. In dai mutum yana da la ilaha illallah, komai zunubinsa sunansa mai zunubi. To kai da kanka ya ga abin ya baka, ya rikitar da kai. Ga wani tsaban lalatacce, shi dai la ilaha illallah nan kadai ake kallo a jikinsa kuma ta cancanta. Ga wani ko mutumin kirki ne shi kuma ba la ilaha illallah. Sai da kanka kana Shekara radiyallahu anhu, gwamnan Faransawa, gwamnan mulkin mallaka na Kaula, an haɗa baki akan ya yi wa Shehu Ibrahim duk abin da kuma nan da farko ba abin da ba a yi ba. Har dai gwamnan ya shi da kansa ya gaya wa wansu cewa wallahi in dai aka ji tuna daga wajen ka ne kai, ba daga wajen ƙaninka ba, mutumin kirki ne da kaza kaza. Amma shi kenan ma kuma ya dinga duk shanun maulidi in Shehu ya siye nasa, bayan da yan uwa da suka kawo, sai ya tambayi Shehu, kai wanda ka siya guda nawa ka siya? Shehu ya ce na siya kaza. Ce ga shi ga kuɗin, sannan kuma ga wani taimako, duk dai wani abu. Shi ya ba wa Shehu Sham mul 3 ne Sham, kilomita 3, tun daga in ka tsallaka diga jirgi a ɗaya, ko kuma ka tsallaka titi ɗin nan, inda masallacin Idi yake, inda ma'ahad yake, inda kaza take, duk Sham ne na wajen, har ka je Ginginau tashar jirgin ƙasa, duk Sham ne, duk shi ya ba wa Shehu ita da takarda da komai. To a ƙarshen Shehu ya sai yana da ni da ban sai na zan da mutumin na a lahira ba. Yawa da irin mutum bin Adiyo ba sai da zan da shi a lahira ba. To malamai sun ce musulmi yana taimakon kafiri a lahira saboda hadisai, ba wai aljanna zai sa shi ba, ka a rikici, amma zai iya fito da shi daga wata azaba mai tsanani zuwa wata karama azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hadisai, na tarar da wani a tsakiyar wuta, na fito da shi bahabahiha, ko gefen wuta, na fito da shi gefen wuta. Kaga ai an dan samu ko an dan samu, an fito da mutum daga tsakiyar wuta. Yanzu Mut'imu bin Adiyin ɗin nan manzo Allah zai rama masa, Allah zai rama masa. Za a fito da shi daga tsakiyar wuta a zo da shi ɗan gefe. Sai kaga akwai ma wanda hadisi ya zo ma shi ba a wutan ba yake ba, sai dai a je a ebo takalma a cikin wutan, kamar dutsen guga, sai dai a zuba takalmansa a wutan su jajir, sai sana a ɗauko a sama a cire wa yanzu kuma a sauka a mutumin layi. Allah ya kiyaye mu. To kaga to ko kafin yayi alheri dai alherin zai amfane shi, zai sauko da shi daga babban bala'i na azaba zuwa ƙarama azaba. To shi kuma musulmin da yake ta lalata, la ilaha illallah ta shigar da shi aljanna, amma kuma me zai samu? Aljanna fanko ne, fako ne, ba haka Annabi Ibrahim ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wa al'umma aljanna gona ce kawai, kowa shi zai dasa wa kansa ‘ya'yan itatuwan da kaza kaza kaza. Da haka mi ta aiki lalle da falalan da shigan ma da falalan Allah za a shiga. To iya nan dai ya isa. Wadda bin Adiyin lalle wannan abu da yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lalle ne tun daga shi an rawaito wannan hadisin Bukhari da cewa shi Abu Lahab gangariyan dan wuta, sai sula naran za ta lahabi, wannan gangariyan dan wuta, amma kuma duk Litinin yana shan ruwa a cikin yatsansa, ana ƙarfafa masa, haka dai ba zai fita ba. Amma kuma Allah da iko ne kuma ya wani abu ta shi dan dai ake kuma Allah ne iko ne kaza kaza. Dan wani kafirin in kaga alherin da zai wa al'ummar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummar nan kaza kaza, to sai ga wani musulmin kuma in kaga abin da zai wa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kai da kanka kuma Allah ba zalimi ba ne. To iya dan nan da ya dan isa nan ne gejin da malamai suka tsaya, amma dai akwai wanda su kukuta da maganganu da yawa cewa akwai jannatul wahabiyya, akwai aljanna kyautar Allah, Haula ila aljannati la ubali. Allah zai ce kai nan duk ayi aljanna, ban damu ba. Wa haula ila nar la ubali, nan duk ayi wuta. Wai suka ce wai me ya ka faɗa ban damu ba? Haka za a iya ɗan hankalta wani abu a ciki. Da wani da wani ba la ban damu ba. Da wani da wani ba a ce ban damu ba. A to wannan dai, amma dai gangariya sai da la ilaha illallah jama'a. Ko da abu sai da la ilaha illallah, ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah. To kuma iya sanin mutum da la ilaha illallah, iya aljanna dabaqatu, aljanna dabaqatu, hawa hawa ne, hawa hawa ne, daraja daraja ce, ita hanyar daraja ce. A la ilaha illallah ma iya hawanka iya kaza, akwai hatta ya kulu, akwai fa'alamannahu, ka yi ilimin la ilaha illallah, akwai kai ma'arifa ka zama la ilaha illallah ma duk gaba ki. Akwai Allah, ka ce kul Allah, ka yi tauhidin manzo Allah. Amma an ka zo kana la ilaha illallah, ba wani Ubangiji, an ba rami mai kawo rami. Amma wannan wani kuma course ne, ba wai ba kaza. Amma shi tauhidin manzo Allah, kul Allah, akwai zikrul fard, kul Allah, to akwai wanda duk gaba ki da Allah ya sa. To mu da bin hadiyar manzo Allah dai gashi ya bashi daraja kuma yayi abin kirki wanda kaza. To irin suna nan, irin su suna nan. Kwame Nkrumah jirgi yake ba wa Shehu, Shehu ya kwashi mutanen Ghana wanda ya ga dama ya tafi da su hajji. Kuma mutum ya dinga ba da jirgi a tafi hajji, da wanda zai hana hajji. Kaga wannan ne musulmi wanda da kuma bai cuci musulmi ba. Da aka yi yanci a Ghana sabida Shehu Ibrahim Abdullah ya ce duk wanda yanci ya same shi a Ghana ya zama ɗan Ghana ko a shi duka za ka ko bai za ga akwai waɗanda masu kirki ƙwarai da gaske. Ke ba Yakubu Gowon mu a nan ko da ce Kiristoci ma daban, wannan ahalin kitaba ake ce musu. Wannan wai ko da ba ma zancen ma ba ma guje ake. To ahalin kitabu kuma wata matsala ce daban duk gaba ɗaya. To ka gani. To ma'ana, to ina kuma in musulmin kuma ya kirki. Kaga goma da nono, mai da nono kenan. To ba da. To ya ce da Mut'imu bin Adi yana nan, wallahi da na bashi, law habtu lahu haula'il natna, da na bashi wayannan masu doyin. Wa kana limudim bin Adi inda Nabi sallallahu alaihi wasallam ijaratu, akwai tsarewa, ijara, tsarewa shine garanti da ke ci da yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hina raja'a, lokacin da manzo Allah ya dawo min Da'if, daga Da'if. An karɓa ne daga Zuhuri, shi kuma daga Sa'id bin Musayyib qala, Sa'id bin Musayyib ya ce abana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-asra yawm Badr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amintar da ranar Badar Aba Azzata. Manzon Allah ya amintar da Aba Azzata Amr bin Abdullah bin Umair. Aba Azzata bin Amr bin Abdullah bin Umair al-Jumuhi. Manzo Allah ya amintar da shi. Wa kana sha'iran, mawaki ne. Dalili kenan. Saboda mawaki ne. Suka ce, to kuma da mawaki? Mawaki babba ne. In ya bi alheri, mawaki babba ne. In ya bi sharri ma, a sharrin ma babba ne. Saboda ana jin magana mawaki. Wata rana ɗan ƙwairo, wanda Allah ya ci kansa, ɗan ƙwairo ya zo ya gaida Shehu Malam Murtala Musau Zawiya, Allah ya ba mu albarka Shehu Malam Murtala. Shehu Malam Murtala ya ma alheri ba na wasa ba. Sai ya ce masa, ai wa'azin da kai mana, ai mun riƙe. Sai ya ce, malam, mawaki da wa'azi kuma? Sai Malam Murtala ya ce, ƙwarai kuwa, ai ka yi mana wani babban wa'azi wanda mun riƙe. Ce malam, ko za ka iya gaya mu wani wa'azi? Ce ƙwarai, ka ce duk kowa ɓata ya sani, kowa gyara ya sani. Duk wanda ya gyara Ya sani. Duk wanda ya bata ya sani. To kan wata ce duk wa'azi a nan yake. Kamar ya amal misqala zarratin khairan yara, in ya amal misqala zarratin sharran yara. Ai duk wa'azi a nan yake. Duk abin da ake faɗa kenan, a gyara ka a bata, amma mutum ya bata ya sani, mutum ya gyara ya sani. To kaga, to yanzu wannan magana a ji ta a bakin mawaƙa, a duk mawaƙi, a dinga sa ta a rediyo, a dinga kaza kaza, sai ta fi tasiri akan wannan wa'azi ma magana ba za ta kai ba. Wannan kenan. Sannan su kuma Larabawa da mawaƙan su ne malaman. Duk mawaƙi za ka same shi mai hankali, mai sanin abin da zai je ya zo, in ma shaiɗanin ne ya iya shaiɗancin ƙwarai da gaske, ana tsoronsa. Ai kamar a ce maroƙi dai. Ko yanzu ko mu yanzu mutane suna cewa ai rasuwa irin wa'ancan mawaƙan irin su na ƙwayar irin shi sa arewan da Nigeria ba ni ta barkaci ta lalace. Amma da mutum ya yi ko sarki ne ko gwamna ne ko waye, wani mawaƙi ne zai cashe masa. Na rambaɗa Sardauna ya ɗaure shi sau wajen nawa. Mawaƙi ne kuma ya iya faɗar abun wanda baka isa ka wanke ba. Ya iya faɗar abun kuma ya san kan abun wanda kalma ɗaya mawaƙi zai faɗa sai mutum ya kasa fitowa. Mawaƙi kuma in ya gyara ka shikenan. To yanzu tunda mawaƙi haka ne, to ga wani mawaƙi an kamo shi. Yanzu annabi ya ga ya saki mawaƙin nan zai je ya ta koɗa musulunci, zai je ya taiwa musulunci waƙa, zai ta yaban annabi, zai ta wannan zai sa ƙabilu da yawa za su shiga musulunci, ƙabila za su shiga musulunci duk gaba ɗaya. To saboda wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa dan musulunci duk gaba ɗaya, kuma maroƙi ka bashi sana'arsa ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka. Wa kana sha'ira, mawaƙi ne. Fa a takahu rasulullah, sai manzo Allah ya yanta shi. Wa qala, sai ce da manzo Allah, li kamsu banati, ya al'adar maroƙi wannan ma bai ga yayi ba. To ƴaƴana biyar mata fa a gida kuma. Mawaƙin kenan haka, wannan shine maroƙi. Eh, kaka ce waye dan ka ba to kuma zai ba. Mukhtar bin al-Hami duk da ilimin sa da kaza, Shehu radiyallahu anhu ya ba mahaifinsa. Shehu radiyallahu anhu ya ciyar da dukiya da yawa cikin mahaifinsa. Sannan ga Mukhtar bin Hamid, ga 'ya'yansa su zo, sai waƙa, sai wa Shehu Ibrahim waƙa, ka azurta ubana, ni ma ka azurta ni, ka azurta 'ya'yana, Allah ya ja da ranka ka azurta jikokina. Sai Shehu Ibrahim ya to abin ba karewa ke ba wani na ko Allah ya ja da ranka kuma ka azurta jikokina kuma. Shehu ya ce to an shiga uku, lamarin ba karewa kenan. Wannan shine mawaki. Shi ne wannan shine mawaki. Sai ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qala li kamsu banat, to kuma ina da yaya mata biyar, laysa lahunna shay'un, ba su da komai, fata saddaq ya ayi min sadaka kuma a kawo sadaka kuma. Ai mutum da aka tsayar da shi daga mutuwa ba wai mutuwa ba, to kuma a kawo sadaka. Sadaka ba tun yanzu ake roƙon sadaka ba. Ga jikokin annabi, ƴaƴan annabi ya kuma sun ga Yusuf, fata sadaka alaina. Amma dai mutum ya zama yana da shi kuma ya mai da ita sana'a, yana da wannan shi ake gudu. Amma mana shi dole ya nema. Dole ya nema. To fata saddaq biya, to kai min sadaka. Fata saddaq bi alaihinna, kuma a gare su ma kai min sadaka. Ya Muhammad, ya kai Muhammad. Fa fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a kawo abu kaza a bashi. To wannan falalan Allah ka ga fa mutumin nan a wajen mutuwa fa iki, kashe su fa ake. Amma yanzu an yanta shi, da aka yanta shi ma ya ce to a haɗo da kuɗi kuma. Yanzu kuma an haɗo da kuɗi an bashi. Kaga yanzu in iya hankalin mu ne na shashashai a ce to ya za a yi, to su yanda aka kashe su ma, ko kuma su ko yanzu ma su aka karɓo kuɗin su kaza kaza. Shi Annabi sallallahu alaihi shi bi dai babba ba shi in dai babba ne akwai hikimomi da yawa. Shi kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi sallallahu alaihi wasallam. Fa fa'ala rasulullah, sai manzo Allah ya bashi abin da za a je a kai wa ƴaƴa mata biyar kuma. Wa qala Abu Azzata, sai Abu Azzatan ya ce shi mawaƙin, ika mausikan, to zan baka alƙawari, la uqatiluka, ba zan ƙara yaƙarka ba daga yau har abada.
Wala uksiru alayka abadan, kuma ba zan shiga cikin masu yakanka ba. Ba zan shiga cikin masu yakanka ba. Abadan. Ma'ana galibin mawaki ma ya kila ko ƙarfi ba shi da shi. Yanzu bi shugaban Hassan bin Sabit. Ranar kan daku da shi da mata duk aka sa a cikin gida. Amma bakinsa ya fi kowa kaifi. Bakinsa ya fi kowa kaifi. Ma'ana ba zai yi waƙa ya zagi annabi ba, ko ba zai yi waƙa da zai ci sa zuciyar Laraba ce zafi ba yanzu yanzu a haɗuwa annabi yaƙi. Wai wannan yayi. Kaga yanzu manzo Allah ya kashe bakinsa. Abada. Fa arsalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bai kenan a bashi hanya. Allah ya kiyaye. A raka shi ma. Allah ya kiyaye. Falamma kharajat Quraish ila Uhud, yayin da yaƙin Uhud ya zo, Quraisha yanzu kuma shi Sayyidina Ibn Musayyib zai ba da labarin mutum. Mutumin yana warware alƙawari. Yanzu ba a wannan yaƙin ba, shekara ɗaya ce tak. To da Quraishawa suka fito yaƙin Uhud, je ba shekara ɗaya kawai aka yi. Ja'ahu Safwan, sai Safwan bin Umayyah, an kashe babansa shi Safwan. Sai Safwan ya zo masa, faƙala sai ya ce, ukhruj ma'ana, dole ka fita da mu, kai mawaki ne, za ka waƙoƙin da Larabawa zuciyar za ta zafi, a ji daɗin fansa, kai ma kana da aiki, kuma ƙila mayaƙin ne, to ka fita tare da mu. Ukhruj ma'ana, ka fita tare da mu. Faƙala sai ya ce, inni qad a'taitu Muhammadan mawsiqa. Ce ba zai yi ba, na ba manzon Allah alƙawari, na ba Muhammad alƙawari. Allah uqatiluhu, ba zan yaƙe shi ba, wala uksiru alaihi abada, ko ba zan shiga, ba zan yawaita makiyansa ba, mayakansa ba. Wa qad manna alayya, iya mun falala, iya mun baiwa, ya yanta ni. Walan yamunna ala gari, bai yi wa wani na ranar Badar, manzo Allah bai yi wa Muhammad bai yi wa wani na baiwa irin wannan ba. Hatta qatalahu, duk wanda aka kama a ran Badar, ko dai ya kashe shi, aw akaza minhu fida, ko ya karɓan sa a wajen sa, ni kadai aka ƙyale. Nace ‘ya'yana mata ma guda biyar kaza ka ya kuma kawo su, wannan ba zan iya kansa ba. Fa ba mina Safwanu an yaja ala banatuhu ma'a banati in qutila. Sai da ga yanzu zan baka kaza na kuɗi biyar, kuma mai neman kuɗi kenan. In kuɗin ne kawai a gabansa shi ba, duk da ya san wani alheri, ba dai kuɗi ba ne, zan baka kuɗi da yawa. Ba dai ‘ya'yanka mata guda biyar ba, in an kashe ka sun zama ‘ya'yana. Duk abin da zan yi wa ‘ya'yana zan musu. Wa in asha, in kuma ka rayu, a adahu malan kasira, zan baka dukiya mai yawa. La ya akuluhu iyalu, dukiyar da iyalinka ba su iya cinye ta ba. Zan ma arzikin da zuriyanka gaba ɗaya ba ta iya. Kuma shi wanda ya faɗi wannan mai kuɗi ne, gaskiya ne, zai iya wannan. To ka yi wannan. Shi kenan. Dama mu ba da wani ba ake ba, dan su ake yi. A'udhu billahi. Dama dan su ake, to kuma ga ka ce zaka bayar. Ne wani alƙawari? Ba mu da wani alƙawari tsakanin mu. Shikenan fakara da Abu Azzata. Sai Abu Azzata ya fito. Ya dol araba, ai fa ya fita ya dinga wa Larabawa waƙa. Maza, ai shikenan kafar Laraba ta dinga mu. Su waƙa ce babban bala'in su. In ka musu, da haka in kana karanta musu Qur'ani, alhamdulillah Allah ya ɗauke waƙa ya kawo Qur'ani ɗin nan. Sai dai waƙa ta alkhairi, amma har yau zafin ta yana nan, alherin ta yana nan. Kabila guda sun ji jiharan laqitul Mustafa bi uruji, kabila guda a Murtaniya, Aulad Daman, jiharan laqitul Mustafa gaba ɗaya suka bi Shehu Ibrahim. Da kauru mashaba'i, bakan fatan nan ya tafi da yawa, wai ina ya je? Ruju'i min al-maula bi Ahmad nazila ila al-mala'i al-ala ko ya buruji. Wannan abun kaga su waƙa tana nan har yau a wajen su. Ai shi kenan, bakara da Abu Azzata ya dul araba yana kiran Laraba, waya hashuruha yana tara la kaji mutumin da ya ce ba zai shiga ba, amma yanzu shi yake taruwa annabi ba na runduna din ta Larabawa. Sun makara jama'a Quraish, sannan ya fito tare da Quraisha yau ma Uhudin, ranar Uhudu, fa usira, duk da karyewar yaƙi, duk da abin da ya samu musulmi, mutanen Makka suka koma gida lafiya, amma shi sai da Allah ya sa aka kama shi. Saboda shi nasa kicin daban ne ba shi da Allah, sai da Allah ya sa aka kama shi. Fa usira, sai aka kama shi.
Walam yuqsar ghayruhu min Quraysh, ba a kama kowa na Quraisha ba. Yau ai ma ba wai a kama su ba, ai su ne ma ba dan Allah ya kiyaye ba za su kama musulmin. Amma shi sai gashi Allah ya danka wa annabi shi a hannu, kamar yadda annabi zai faɗa sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce, ya Muhammadu, ya Muhammadu, inna ma karatu mukuraha, wallahi dole aka yi mun na fito, ba ni na fito ba, dole aka yi mun. Wali banatu, ka san ba na ce ma ina da yaya mata biyar, wa zai abu famnun alayya, kai mun baiwa irin wancan, ka ƙara yan tani. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, aina ma daitani min al-ahd wal misaq, ina alƙawari da alƙawari dai da ka bani wancan, sai yanzu zaka kuma cewa zaka kuma bani? La wallahi, na rantse da Ubangiji ba za a yi haka ba. La wallahi, na rantse da Ubangiji ba za a yi ba. La tamsahu ardaika bi Makkata, ba za ka je ka shafi kumatunka ba a Makka, ka sha ko ya haka ya buga, ba ka je ka shafi kumatunka a Makka ba. Taqulu sakirtu bi Muhammadin marratayn, na rinjaye Muhammad sau biyu. Yau neman wayo sau biyu, nema a Badar, nema in ya kuma kama ni ma zan matsa, ai wallahi an gama, ba a ƙara haka ba. Wannan ba zai yiwu ba. An karɓa dai daga Zuhri an Sa'id bin Musayyib, daga Sa'id dan Musayyib ɗin nan an karɓa. Kala ya ce, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, innal mu'mina, mu'mini, la yuldagu min hujrin marratayn, ba a saransa a rami sau. Ka sare ni ɗazu, ayan wallahi ba zan yadda ka kuma sarata ba. Ya Asim, ya kai Asim bin Sabit, qaddimhu fadribun qahu, fita da shi ka da kuyarsa, ka da kuyarsa. Faqaddamahu Asim, sai Asim ya fita da shi ya gabata shi, fa daraba unqahu, ya da kuyarsa. Kaga yanzu wannan, tunda dai an ce duk littafin malamai in ka duba sai sun ce Badar karatu ne a cikin ta da sai dai kowa ya ba abin da yake so. Wannan yana daga cikin abin da ake cewa kuturci. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa alkhairi, yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuturci. Shehu radiyallahu anhu akwai wasiƙar da ya rubuta, akwai abin da ya faru. Shehu radiyallahu yake cewa abu uku Allah ya nassanta cewa duk wanda ya yi su kansa zai kare, ba a kan wani zai kare ba. Na ɗaya, zalunci, ƙeta, bagayu. To bagayu ɗin nan shine suka ce zulum, zalunci, ko kuma a ce mai ƙeta. To malamai sun ce ƙarƙashin wannan zalunci ɗin nan, abin da ƙarƙashin wannan kalma ta bagayu ɗin nan akwai abubuwa. Shi ainihin zalunci ɗin da aka sani, ka zalunci wani, to za a ga dai ya sha wuya, za a ga amma kanka abin zai dawa. Menene gargaɗi ga gina ramu mugunta? Wanda ya gina, wanda zai gina ya gina iya wuyansa, saboda shi zai zo ya fada a ciki. To sannan al-khuruj ala al-qanuni, sannan ka fita daga constitution din ƙasa. Fita da na Allah dama wannan asarar yake. To mu yanzu ba na Allah, sai dai constitution din ƙasa. To shikenan, ba dai mu ne 'yan ƙasar ba kuma mu muka shirya abun mu, to ka keta shi ma ka yi zalunci, to ka yi wa kanka. Sai Allah ya taimaki ƙasar a kanka. Fita daga constitution ɗin ƙasa. Sai girman kai ba a kan gaskiya ba. Ba gaskiya za ta sa girman kai. Sai istidala, san ka hau kan mutane. San da kai kowa sau kake ka danne shi, ka hau kansa. Wannan ma duk ana ce ma kai yana kashe. Sai shige iyaka. Shige iyaka. Shige iyakan nan ko a cikin alheri. Shayi za a sha. A al'ada siga ƙwaya bibi za a sa. Ko a al'ada cokali ɗaiɗaiɗai za a sa a sa. A kai saboda kaga da ki banza. Saboda kaga da ki banza, ka zuba cokali biyar. Ya yi kyau, dinga yi. Kan ka kake wa yanzu cutar siga. Yanzu cutar siga za ta kama ka. Ko kuma ga abin da to ne irin wayannan duk sun faɗa. To duk mai yin wannan kar ya ji daɗi.
abin ya samu wanda yake yi wa, a'a, abin zai dawo kansa, saboda Allah ya ce inna ma bagayukum ala anfusikum. Ɗaya kenan. Sai makirci. Makirci, abin da muke cewa makirci, yaudara, da yaudari wani, ka haɗa ma gada zare da ake cewa ya afka. To kakka yi murna, ko ka yi murna ya afka, wani abu ya samu. To Shehu da ya rubuta, ko ka yi murna ya afka a ciki, kai yanzu kai ma za ka zo ka afka. Wani abu ya faru akan wani babba, to duk manya suka haɗu a Ghana, har dai sai da aka jawo Shehu ya kori babban. Shehu ya rubuta ya tuɓe babban duk gaba ɗaya. Ana ta murna, ana ta murna, an ce Shehu Yakubu Gano yake ba da wannan labarin, radiyallahu ta'ala. Sai ga Shehu Sani Awal ya dawo daga yau ne, Sani, ai ta faru ta ƙare, ce lafiya, ce ai an gama kaza kaza, ya ce abu shi ne kuke murna, yanzu waye a bakin ramu? Ko kun tura shi ciki, yanzu waye a bakin ramu? Ku ne, kuma kowa ya biyo ta bayan ku ya kwasa ba, sai ya kwasa ba a ciki. To kakkai murna ka shirya wa ɗan uwanka gadar zare, to kai ma gwara ma shi kai ka shirya ma gadar zare, kai ku yanzu Allah ne zai shirya ma gadar zare. Wannan kenan. To shi kuma wannan wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. Mummunan makircin masu yi ba zai amfani ba sai a kansu. Ba zai kewaya ba sai a kansu. Su zai samu. Sai warware alkawari na kasul ahadi. Warware alkawari. Shi alkawarin nan na bin ƙasa ne ko na bin shugaba ne ko wani abu aka shirya, na ƙazul ahadi, warware alkawari ko warware ciniki. Aka kawai an yi ciniki an gama takarda kawai za a kawo kaza kaza kaza, kawai ka ce ka warware saboda wani ya zo ya baka wani abu. Duk yana daga cikin warware kasuwanci. Ko kuwa an rattaba hannu za a yi kaza, ai ga abin da aka shirya za a yi, duk an rata hanyar kaza, abu ya yi ƙarfi, kawai ka warware a dawo zero duk gaba gida. To duk dai yarjejeniya da abubuwa da duk wanda ya warware shi kai ya yi murna, abin zai lalace, za a ga abin ya lalace ƙwarai da gaske, amma kai ya yi murna, kansa ya warwarewa. Abin zai iya ci gaba, amma shi kuma ya warwarewa daga Allah. Wa man nakasa fa inna ma yankuzu ala nafsi, wanda ya warware a ce kansa ya warware. Yanzu kaga wannan mutum abin mamaki, mutanen Makka a zahiri da su suka yi nasara ma a yaƙin Uhud, amma Allah ya hana su kama kowa ma na musulmi, ba wani fursunan musulmai da suka kama. An kakkashe musulmai dai 70 da wani abu gasu, a ba kama fursunan ko ɗaya ba. To ai abun mamaki ne yanzu a ce wai musulmin da su Allah ya kiyaye masu kama yanzu su suka kamo wani. Ya aka yi aka kamo shi, Allahu a'lam. A sai ga shi kuma Allah ya danko shi a hannu, ya danka wa musulmi su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kashe shi sallallahu alaihi Allah, kamar yadda manzo Allah zai faɗa. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce kawai faqaddamahu Asim fadaraba unuka. Asim ya miƙa shi ya daki wuyansa. Alu suka ce wa amar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yawma Badr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi horo ranar Badar bil qulai bil qulubi, da rijiyar Badar. Rijiya a cikin rijiyoyin Badar, sai da manzo Allah ya ga rijiya mai zurfi da za ta iya ɗiban mutane da yawa. Manzo Allah ya ce a yashe ruwan da yake cikin ta, sannan aka yashe. An tuga wura a yashe ruwan da yake cikin ta, aka yashe. Sun ma'amara bil qatla, sannan manzo Allah ya ce a ebo gawawakin kafiran, faɗuri duk aka ɗure su cikin rijiya, aka ɗure su fiya a cikin ta. Kulluhum, dukkan su, illa Umayyah bin Khalaf, sai Umayyah dan Khalaf. Wata ruwaya mutum 15 aka ɗura, inda yanzu dai rijiyar da za ta ci mutum 70 da wani abubuwa, ai zurfinta da abin amma kuma ba wani abu ne ɗurewa za a aikata, tunda rijiyar sahara rijiya ce za a ganta. Yanzu kwanu rijiyoyi aka gani a Maiduguri ka ga irin, saboda kafin ka je inda ruwa yake sai ka yi tafiya mai nisa. To bare a ce kuma rijiyar sahara, tunda wajen sahara. To manzo Allah sallallahu to bare ma dai ga waki ya ce aka ture su duka ya isa. Fa duri fiya kulluhum, aka ture su a cikin ta dukkan su, illa Umayyah bin Khalaf, sai Umayyah dan Khalaf.
Fa innahu kana musammina, mutum ne mai kiba. In tafaka min yawmi, kafin a gama yaƙin Badar a yi wannan ya kumbura, ya riɓe kafin a gama. Falamma aradu an yulquhu, yayin da suke nufin jefa shi a cikin rijiya, tazayala lahamu, sai naman sai kake ce kawai, duk inda aka kama kawai sai ya kwano. Allah ya ce a ƙyale shi, a yebo ƙasa a zuba masa kawai. Aka yebo ƙasa aka zuba masa. Uzbillahi. Duk al'umma, ba mu musulmi kadai ba, duk al'umma sun haɗu cewa yana daga cikin bawan Allah dan ya mutu jikinsa bai cika lalacewa da wuri ba. Al'ada ce ta Allah nama ya lalace ko ya ba, amma duk al'umma sun ga wannan, ba mu musulmi kaɗai ba, ba bare mu musulmi, cikin annabawa, cikin magadan annabawa, cikin mahaddata Qur'ani, cikin malamai na Allah, cikin masu kiran sallah na Allah, cikin ka wannan duk jikin. To kai ma sai kalle ka, ka kalli me ka kalli madalla, to kai ma sai kalle ka, kai ma mahaddacin ne ai. Wannan jikinsu bai cika yin wani abu ba duka baki ɗaya. In dai na Allah jikinsu bai cika yin wani abu ba. To wannan, to amma jibi shi ba a gama ma yaƙin ba, amma jikinsa duk har ya zagonye, ya ragargaje. Uzu billahi. Ya cuci Allah da ba shine mai gidan Bilal, ya cuci Bilal. Shine wanda ya dinga gasa Bilal a cikin garwashin duwatsun Maka har sai an ga man jikinsa yana fita, ko ya gasa shi a wuta har sai an ga man jikinsa yana tsakuwa. To shi ma ga yadda Allah ya yi masa. Shi ba ga shi na tun daga nan duniya an ga ya ragargaje. Fata zayala lahamu, naman sai ya kyakkece, ya kyakkece. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce utruku, ku bashi, an ba ma kasa kawai. Wannan zan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Utubatu, manzo Allah ya kalli Utubatu yujarru, ana jansa ila alqalibi, zuwa rijiya. Babba ne a baka, babban kafiran ne sosai, Utubatu bin Rabi'a, wanda manzo Allah ya ce da akwai alheri a cikin kafiran nan da mai jan raƙumin nan shine Utubatu bin Rabi'a. Shi yake cewa ka shi yake cewa ka ai kaza kaza, amma dai wai sabide da kar ya bari Abu Jahil ya raina shi, ni yanzu in ban ba ai Abu Jahil zai raina shi kenan, ya kawo kansa cikin wannan bala'i ya gaza. Wannan ma wa'azi ne, kai ka ba Allah, kowa ya dinga tuna shi kaɗai zai je kabari ya kwanta. Kar ka bi wani, ka bi wani a alheri, haka ka je ka bi wani a shari, ka sha wuya kaza kaza, ko ka ce ainihin ban yi ba yanzu za a ce kaza kaza kaza. Tuna kai kaɗai, in ma baka san kabari ba, shiga ɗaki, ka she fitila, kwanta, rufe da bargo, to kulle ƙofa, rufe da bargo, ce to yanzu ina wanan nan, yanzu ina wanan nan, sai gan kai kaɗai. Ko ni ne wani ne, to bacci ya kwashe, kuma yanzu ina kake, yanzu ina muƙami, ina kaza kaza. To ka dinga yin haka. To mutum yana yin haka sai ya dan dawo alheri. Ko mutum ya dinga zuwa makabarta, ya ga yanzu ba a cikin kabarin yake ba, amma duk tsoro ya kama shi da rana ma kenan, to ina kuma ya shiga makabartar da daddare. Daga bangon makabartar ka je ƙarshen ta da daddare ka gani. Yakan so mutum yana duk irin wannan yana daɗa kawo alheri. Din ka ji zuciyarka ta yi wani abu, to akwai mutanen ma da suke haka kabarin ma gaba ɗaya sun zuciya ta wani abu su shiga, sai a ɗan rufe su ya ɗan ji. To ya kaza ko ya ba Allah sauka bayin Allah zuciya da irin wannan abubuwa. To manzo Allah ya ga Utubatu ɗin nan yujarru, ana jansa ila alqalibi, zuwa rijiya. Wayan an ɗau mutum ma an girmama shi. Wa kana rajulan jasima, mutum ne mai kauri shi ma. Fi wajihi asarul judari, a fuskansa akwai gurbin agana da yayi. Cuta ce mai sa kuraje kaza, to in ta warke kuma za a ga alamar, to akwai alamar a fuskansa. Fata gayya, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi, fata gayyara wato Ibnu, sai fuskar ɗansa ta canja, hankalin ɗansa ya tashi. Ga sha zaune shi ma musulmi ne, ga yadda ake jan ubansa can. Ibn Abi Huzaifata, shine Abi Huzaifa, babba ne a cikin sahabbai. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa, ya Aba Huzaifa, ya kai baban Huzaifa, ka annaka sa'aka ma asaba, kaman abin da ya san babanka ya tayar ma da hankali.
Dan abin da ya samu babanka ya tayar mata. Qala la wallahi, ce wallahi ba haka ba ne ya Rasulullah. Lafiya kalau, hankali na nan lafiya kalau ya Rasulullah. La wallahi, na rantse da Allah ba haka ba ne ya Rasulullah. Walakin sai dai cewa ni ra'aitu li abi aqala, na san baban nan yana da wani irin hankali na daban. Na san mai hankali ne. Yana da hankali. Ra'aitu li abi aqala, na ga babana yana da hankali. Wa sharafan, babba ne, me yake tsoro? Me yake ya faɗi abubuwa da yawa, ya ce a kyala Muhammadu. In ya zama babba girman mu ne. In kuma ƙarya yake yi ma, wa'insu larabawan sa bubbuge shi, shikenan Allah ya kiyaye mu. Haka ya ce, shi duk abin da aka faɗa, maganganun suna nan duk a rubuce. Da sha, kuntu arju an yahdiyahu Allah. Ina ta ƙaunar hankalinsa zai sa Allah ya shiryar da shi, zai iya yin tunani. Kuma wannan alheri da ake yi tashi a kansa, zai duk abin da kake kira alheri irin abin da yake yi. To me ya bambanci? Ai zai ce wannan abin abu ne. Amma dai Ibn Hanzaliya, Abu Jahil, shi ya jawo maka waɗannan abin da ake. An yi hajjau ila islam. Falamma akhda'ahu, yayin da musulunci ya kure masa zalika wannan, wa ra'aytu ma asabahu, na ga abin nan da ya same shi. Gazali wallahi wannan ne kawai ya tayar min da hankali ya Rasulullah, amma ba wai Allah ya nesa da shi. Qala Abubakar, sai na Abubakar ya ce, kana wallahi, wallahi haka yake ya Rasulullah. Kana wallahi ya Rasulullah, abu kafil ashira, shi yafi kowa kiyaye zumunta, shi yafi kowa kiyaye jama'a min gairihi ga waninsa. Wa qad kana karihan liwajihi, shi yafi kin a zo a yaƙe ka ɗin nan. Duk wannan abu da ake yi, shi yafi kowa kin wannan abu. Walakin alhayn, sai dai halaka, mummunan ƙarshe, a'udhu billahi, da Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe da ake cewa. To shine abin da sai na waƙa. To sai dai mummunan ƙarshe kuma, wa masari'u su'i, da mummunan mutuwa, ga halaka nan da mummunan mutuwa, abin da ya kawo shi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce, alhamdulillahi allazi, na gode wa Allah wannan ja'ala da ya sanya kadda Abi Jahal, kuncin Abu Jahil, asfala, shine mafi kaskanci. Kuncin da yake dagawa Allah ya sa shine mafi kaskanci. Wasara'ahu, Allah ya kayar da shi. Wa shafana minhu, Allah ya warkar da mu daga cutar da ya dinga kinna mana a ƙirji. Yanzu Allah ya warkar da mu. Kuna gode Allah. Iman. Alhamdulillah alladhi qatala fulan. Yau sai ya faɗa. Yau sai alhamdulillah alladhi qatala fulan wa fulan wa fulan. Alhamdulillah. Ya insha Allah. Falan ma tawafo fil qalibi, inda aka dure su gaba ɗaya a cikin rijiya. Wa karkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya tuba alaihi, manzo Allah dama kafin a dure su ma ya kai kyau ya diya gansu. Wa hum musarrauna, dukkan su suna kwance an kada su matattu. Wa Abubakar yukbiruhu bihim rajula rajula, sai na Abubakar yana gaya masa su, wannan wane, wannan wane, wannan wane, duk sai na Abubakar ya san yana gaya masa su sallallahu alaihi wasallam. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya qulu, manzo Allah yana ta wannan wane, manzo Allah ya hamdulillah, yana alhamdulillah, alhamdulillah, ya hamdulillah wa yashkuruhu, yana gode wa Allah, yana gode masa. Wa yaqulu, yana cewa alhamdulillahi allazi anjaza ma wa na gode wa Allah da ya zartar min da abin da ya alƙawarta mu. Faqad wa adani da da'ifatain, dama Allah ya yi mun alƙawarin ko dai mu samu kasuwancin nan ko mu samu ganima. Ya ga Allah dan yayi, kuma na gaya mu to ga Allah nan yayi. Qala, ya ce sun mawqafa rasul, bayan an kure su a rijiya duka, sun mawqafa rasulullah, sannan manzo Allah ya tsaya a bakin rijiya, ala ahli qaliba, amsa matattun nan na cikin rijiya. Fanadahum rajulan rajulan, manzo Allah ya dinga kiran sunan su dai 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 dai. Ya Utubata bin Rabi'ata, ya kai Utubatu dan Rabi'a, ya Shaybatu bin Rabi'ata, ya kai Shaybatu dan Rabi'a, wa ya Umayyatu bin Khalaf, ya kai Umayya dan Khalaf, wa ya Aba Jahal ibn Hisham, ya ababan jahilci dan Hisham, sunansa Abul Hakam amma dan Hisham. Hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum, kun samu abin da Allah ya alƙawarta muku? Kuna halara da yanzu kun sa yaya, kun samu abin da Allah ya alƙawarta muku? Jalala ce dai ga sana a ci a goshi, tunda ita kuka zaba, kuma ita kuka kare. Iblis waliyan Iblis ne, to ga waliyin Allah shi kuma yana abu.
To kun samu abin da Allah ya alƙawarta muku? Fa inni qad wajadtu ma wa'ada, ni dai na samu abin da Allah ya alƙawarta muku. Hakan da gaskiya, bi isal qawmu, tub da mutane ku, tub da kuntum li nabiyikum, tub da mutanen da suka zamanto wa annabinsu. Kazzabtumuni, kun ƙaryata ni, wa sadaqanin nasu, wa'yansu wanda ba da wata alaka da su suka zo suka imani da ni. Wa akhrajtumuni, kuka kore ni, wa awanin nasu, waɗanda ba su da alaƙa da ni sai ta addinin nan, su kuma suka taro ni, suka ta wa qataltumuni, kuka yaƙe ni, wa nasarani nasu, mutanen da ba da wata alaƙa da su suka taimake ni, tur da ku. Qalu ya rasulullahi, sai na Umar ce ya ma'aikin Allah, tunadi kauman kana, yanzu mutanen da suka mutu zaka dinga kira, gawawaki ne ba su zaka dinga kira. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada alimu anna ma wa'adahu rabbuha, wallahi sun sani, suna jin duk abin da nake. Akwai ruwaya ma gangariya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba ku fi su jin abin da nake gaya musu. A yanzu su sun fi ƙarfin wannan kunnan ma, yanzu su da ransu suke ji. Mu ko da ran nan, duk ranmu shi yake wannan abubuwa. Duk wannan abubuwa da aka tattauna a batir rediyo, idan ba batir ko ba electric, ai duk ba ko ba zai yi ba. Yanzu aka sa fa. To yanzu da electric, dukkan ji da gani da wannan abu da muke yi, da wannan jini da yake buga, duk saboda rai ne. Abin a rai yake. Shehunai sun ce kowa ya iya yare, kowane yare ka iya. Da za ka da ka je koya kamar karkadewa kai. Waye ya iya? Wannan ran naka shi ya iya. Inda wannan ran dama hadaran Allah ne, kuma a haɗa junudun mujannada abu ɗaya ne. Duk kaza kaza komai ya iya. Me yasa kake ganin muke ganin mu mutane aljani ya iya komai? Saboda ran ne. Kuma bi ya iya. Saboda ran ne. To mu ma da za mu fita daga wannan jikin ran, mu ma mun zama aljanun kanmu. Amma mu da yake kalifofin Allah ne, idan da ma'arifa sai mu zama mala'iku, ba aljani ba. Idan ba ma'arifa sai shaidanci, sai a zama aljani. Aljanin ma ba na kirki ba, su ma aljanna akwai na Allah, wanda su ma yanzu hukuncin mala'iku ne a ciki, ma'ana hukuncin ruhin tsarki, ruhul quds, ruhin tsarki. To yanzu duk abin da yake hana mu wani abu, wannan jiki da wannan buhun jiki da aka sa mana, amma da an zare jikin shikenan. Wanda zai ce ba za a kira matacce ba sai mai rai, wrong, bai daidai ba. Ai yanzu matacce shi ya fi mai rai ma, tunda yanzu mataccen ba wai wannan buhun da aka binne, yanzu ransa yanzu mudulaki ne, yana circulation a ko'ina, yana aiki a ko'ina, yana jin komai, yana jin na ko'ina. Yanzu idan mutum ya hau aljanna, Allah ya kiyaye, wani yana magana ya kaji ya bashi amsa, bai kallon sa ma, ba sa kusa, wanda in dai da jiki ne kawai zai iya wannan ba. To in kuma sun ce a ai ba a kiran mai, ba a kiran sai mai raka, ba a kiran wani sai Allah. To in dai Allah ne wannan tsari, ba ruwanka da ko mai rai, ba dai Allah ka kira ba. Amma kuma Allah ne ya ce ka riƙi wasila. To tunda dai Allah ne ya ce ka riƙi wasila, kai yanzu da mataccen da mai rai, kai a wajen Allah duk ɗaya ne a wajen ka. Ba dan ma Allah ya ce kai tsani ba, da ba ruwanka da su. Da mai ran da mataccen duka. Duk dai wata hanya da za a biyo shirme ne, ba karatu ne ba, jahilci. Jahilci. Allah ne ya ce a yi tsari da su, al'adar ɗan adam ce da kaza, dole ne sai an yi kama kafa da bayan Allah ne. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi idan dokin ku ya bata a daji ko raƙumin ku, ku ce ku bayan Allah da bana gani ku taimake ni. Allah yana da wayansu bayi da ba ku gani su sai su muke cewa rijalul gani. To a ji a tawassuli da bare wanda kake gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam san matsayinsa aka gaya ma shi a littafi, bare Shehu da daga bare gausi da kaza kaza, duk a bar wannan abu. Suna ji, matacce yana ji da komai. Kuma alhamdulillah, 2000 din wani abu ɗin nan, turawa likitocin America sun tabbatar da wannan bincike da suka yi, sun tabbatar cewa matacce yana jin abin da ake yi, saboda sun ɗau hoton kwakwalwar matacce, sun ga kwakwalwar tana bugawa na cewa yanzu ana jin da wannan irin wannan abu, sai dai mutum yana jin abu. Shi ne magana ne ba zai iya ba. Kuma Allah sallallahu alaihi wasallam mutum zai ji tafiyar takalminsa, kuma kan ku dinga mai ihu a kansa.
Kuka dai na mustaɗa da kuna cutarsa. Duk kaza. Ba Allah duk alheri ne cikin Allah duka ba. To kuma bare ka faɗa alherinsa zai ji daɗi. In ka zo ka ziyarce shi, ya san waye, ya san duk abin da ka faɗa, ya san abu. Kai kana ganin to yanzu an ce yana nan shi kenan, yanzu yana nan cikin ɗan wannan matsatsiyar ƙasar. Wannan duk wani magana ce da tafi faruwa da barwa Allah. To duk gaba ɗaya abu karatu to abin ya fi ƙarfin hankali. Kai ma yanzu kai ɗin Isma'ila, ai kana cikin wannan buhun jikinka, to ka ji ka matsu. Ai ran yana cikin wannan tukunyar jiki ɗin ko? To ka ji ran ya matsu. Sai dai an ɗan rashin lafiya ta ɗan faru kaza kaza, ko kuwa in wani abu ya faru, ko ka kwanta baka daidai ba, ka danne wata jiya, ka danne ka ji ka danne wani abu, ka ce ai aljani ya danne ka, kai ne aljani, kai ka danne. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a dinga kwanciya da ɓangaren dama, dan sai zuciya ta zama a sama. Ita ce rai, ita take buga jini, kwanshin din jini din. To sai ya zama baka yi nauyi ba, da an ɗan buga wani abu sai ka tashi, da an ɗan kira ka yi ka tashi. Amma ka kwanta akan zuciya akan hannun dama, shi ke wai kamar ka danne zuciya, kamar ka rufe komai. Baccinka ya fi nauyi akan wanda ya kwanta da hannun hagu. Wannan duk dai abubuwa ne, abubuwa ne dai sai a ƙara zikiri za a gane. To sun san abin da ɗan alimu annama wa'adahum rabbuhum haqq, wallahi sun sani abin da ubangijinsu ya alƙawarta musu gaskiya ne. Qalu, suka ce, wa kanan hizamul qawmi, karyewar kafiran, wa tawallihim, da gudunsu, ya zama hina zalati shams, lokacin da rana ta karkace daga sama, wan ƙarfe 12 da ɗan wani abu. Tun da safe aka fara ake yaƙin, amma 12 da wani abu kafiran suka karye, suka juya da gudu. Wa tawallihim hina zalati shams, fa aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya zauna a Badar din. Wa amara Abdullahi bin Ka'ab, ya hori Abdullahi dan Ka'ab bi qabdil ganaim, ya tara ganima kamar da wa hamli hada ɗaukar ta da tura ta gaba. Wa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na fara, manzo Allah ya hori wayansu jama'a min ashabi, daga sahabbansa, an yu'inuhu, su taimake shi. Fasallal asra, manzo Allah ya sallar la'asar a nan Badar, cikin Badar. Sun maraha, sannan manzo Allah ya bar filin Badar, ya tafi, ya bar filin Badar. Famarra bil Asir, ya shige da wuri da ake ce ma Asir. Wuri ne, kwari ne, kwari ne tsakanin dutse da dutse, ko irin fili ne, amma fili ne fetal. Salasata abiyad, mul 3 ne, ma'ana kilomita 2 ke, kilomita 2 ne iya faɗin filin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan fili. To manzo Allah ya sauka a nan sallallahu alaihi wasallam. Kila kuma tsakanin wannan fili da Badar kilo mul 4 ne, kaga kilomita 3 ba kaɗan, kilomita 3 ba kaɗan. Manzo Allah ya zo wannan waje qabla ghurubi shams, kafin rana ta faɗi. Ana zala, sai manzo Allah ya sauka biya a cikin sa, ba ta bi. Manzo Allah ya kwana a nan, wa bi ashabi, da sahabbansa, wa bi ashabihi jirahu, akwai raununuka a cikin sahabbansa. Walaysa bil kasirat, amma ba mai yawa ba ne. A akwai mai yawa, dan raunin da yake jikin Sayyidina Ali sun faɗa a cikin hadisi ranar Badar, saboda tsabar raunin da yake jikin Sayyidina Ali, in an daure can da bandeji sai can ya balle, in an daure can da bandeji sai can ya balle, duk gaba ɗaya. Amma dai ba kamar rauni na ranar Uhudu ba, a ce wayansu ba kafa, wayansu kaza, ba kamar irin wannan ba. Suna da rauni, amma raunin ba wani mai yawa ba. Wa qala li ashabi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dare ya ce da sahabbansa, man rajulul laylata yahfazuna, wa zai kiyaye mu cikin daren nan, wa zai gadi mu cikin daren nan? Ba ma'ana gadi da waye ba rashin dogaro ga Allah ba ne, abi sababi. Man rajulul laylata yahfazuna, wa zai gadi mu, wa zai kiyaye mu cikin daren nan? Fa askatal qawmu, sai duk mutane aka shi saboda abu biyu. Sahabbai sun ce in ka ji manzo Allah ya irin wannan tambayar, to kila akwai wanda yake ko saboda tsoron abu. Yanzu aka gama yaki, Wa ya sani ko mutanen nan wani yana nan ya dawo dan ya rama abin da aka yi masa? Wa ya sani ko sun tattaro wayanda suka gudu, duk da dai an san sun ji tsoron da ba za su iya dawa ba kaza. Amma dai Allah sallallahu, wa zai kare mu a wannan dare? Wa zai yi gadin mu? Ba su katal qaum, duk mutanen da suka yi shiru. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, fa qama rajulun, sai wani mutum ya tashi, fa ya ce ni zan kare ku. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, man anta, kai waye? Cikin duhun dare ne. Man anta, kai waye? Qala Zakawanu bin Abd Qais, ni Zakawanu ne dan Abd Qais. Qala ijlis, sai manzo Allah ya ce zauna, zauna. Sun ma'ada, sannan manzo Allah ya ce wa zai kare mu cikin daren nan? Wa zai gado mu? Fa qama rajulun, sai wani mutum ya tashi. Fa qala man anta, sai manzo Allah ya ce waye kai? Fa qala bin Abd Qais, dan Abd Qais ne. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ijlis, manzo Allah ya ce zauna. Summa makasa sa'atan, manzo Allah ya ci gaba da abubuwansa dai haka man awa ɗaya. Summa sannan manzo Allah ya ce waye zai kare mu ne? Ko ku a'a, sai da aka duka aka mutumin ma ya kuma zabura. Amara rajulun, sai wani mutum ya tashi, faqala, sai manzo Allah ya ce man anta, waye kai? Faqala Abu Sabu'in, baban zaki, baban zaki ne ni. Manzo Allah ya ce zauna. Summa makasa sa'atan, sai da aka yi kaman awa. Wa qala, sai manzo Allah ya ce umu salasatukum, to ku ukun ku tashi ku yi aiki, ku ukun ku tashi. Faqama Zakawanu bin Abd Qais, sai shi Zakawanu ya tashi, sai mutum ɗaya ya tashi wa hadda shi kadai. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce fa aina sahibaka, ina abokan naka guda biyu? Qala ya Rasulullahi, ana allazi qultu ajabtuka laylan, ai ni ne duk mutumin uku, ni na dinga amsa, ni zan tashi in canza suna, ni zan tashi in kaza kaza. To irin wayannan su suke bawa wanda akwai wani abu a cikin zuciya, ce to ba gashi ba, mutumin da bai san mutane a abba baka ji abin da ya ce ba, ku tashi ku uku. Ku tashi ku uku. Wannan magana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A zahiri dai to yanzu tunda ku uku ne ka, amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanar da shi kai kaɗai ka dinga, yanzu kai kaɗan ma, to ku tashi ku uku. Dan dole ya ce shine mutum kaza kaza. In ba da haka manzo Allah to ku tashi. Amma yanzu ku tashi ku uku. Ya manzo Allah ya san kai kaɗai ne a cikin mutum uku ne a cikin kai kaɗai. Sallallahu alaihi wasallam. Faƙala sai ce aina sahiba, ina mutane abokan naka guda biyu? Qala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aika, ana allazi kuntu ajabtuka laylata, ni na dinga amsa ma. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce hafizaka Allah, Allah ya kiyaye ka shi kenan, wannan ya zama maganin ƙarfi. Manzo Allah ya ce Allah ya kiyaye ka shi kenan. Fa kana ya harsul muslimina, shi ya dinga gadin musulmi tilka laylata a wannan dare, hatta kana akiran laylata, har ƙarshen dare sai da asuba ta kusa. Har hala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tashi. Manzo Allah kuma ya tashi. Kala mai ruwaya ya ce, wa yuqalu, ana cewa salla sallallahu alaihi wasallam al-asra, manzo Allah yayi sallar al-asr bil asila a wajen a wannan a nan inda ya kwana, ba a Badar yana asar ba. Falamma salla raka'atan, yayin da manzo Allah yayi salla raka'a ɗaya, tabassama, sai yayi murmushi. Manzo Allah yayi murmushi, yayi dariya, dariyarsa murmushi ne. Falamma sallama, yayin da manzo Allah ya sallama, su ila an tabassu, ya Rasulullahi, dariya ta me? In asilu ne ba a zo asirin nan ba sai da daddare. Ba dan dai hasken manzon Allah ba za a gane mutum ya yi murmushi ba. Kuma in ma a can din ne murmushin kila manzo Allah ba kyakyatawa yake ba, ka haka haka kyakyata dariya. A'a, manzo Allah dariyarsa dai murmushi, kila sun dan ji alamar dariyar da alamar murmushin. Amma manzo Allah bai yin wannan kyakyata har a je karar dariyar ta, amma kila sun ji alamar yayi murmushi sallallahu alaihi wasallam. Fasila an tabasu, ya Rasulullah, me dalilin dariyar? Fa qala marra bi Mika'il, Mika'il ne ya zo ya shige mun da yanzu. Wa ala janahi na kawun, duk kura ta rufe fuka-fukinsa. Fata ba sama ilai, ya kalle ne dariya, ni ma neman dariya. Sallallahu alaihi wasallam. Baki. Shi ya kalle ne man dariya, ni ma neman dariya. Ai nan ka ce ma ba a haka ba zai yi ba, ai ta fi nawa ne suka gama ai mutane da yawa sun gama mala'ikun su ma. Menene shewa yake faɗa a diwani? Wa Jibril aw Mika'il fihi takashafa. Jibril da ma'a Mika'il ne da Mika'il an gan su kuru-kuru a Badar.
Ta kashe ba. Da akwai wanda ya ce, ya Rasulullah, na ga wani mutum yana yaƙi a damanka, na ga wani yana yaƙi a hagunka. Ma'ana ya ga Jibril da Mika'il. Amma ai ba kamar mala'iku zai gansu da fuka-fukai ba. Shigan mutum za su. Shigan mutum za su. Amma shi yanzu manzo Allah ya iya ganin sa gashi a mala'ika har da fuka-fuki da kura. Fata basama. Kuma yanzu idan sayyidina Mika'ilu da kamar saka Mika'ilu da fuka-fukin Mika'ilu ya zo, yau ai duniyar ma bata isa ba. Jibril yana da fuka-fuki 600,000, amma ya ce in na zo gaban Mika'ilu kamar kwai a gaban giwa. In na zo a gaban Mika'ilu, to yanzu Mika'ilu ina ya isa? To kaga Allah ya mai da su abadati, ya mai da su hukuncin mu 'yan adam da jiki irin na 'yan adam, ko ma dai me a cikin dai jikin 'yan adam sun iya shigowa, su ma gashi nan har sun hau abin doki, shi ma gashi nan har yayi gudu ya je ya bi mutane, wani ya tsere, wani ya je an kamo shi. Don Mika'ilu ne duniya gaba ɗaya haka zai in Mika'ilu na zati ne. Amma yanzu Mika'ilu na sifa wannan abadatu hukuncin komai ya same shi. Hukuncin komai sai a mare shi ma dan Annabi Musa ya mari mala'ikan mutuwa. Ya cire mai ido ɗaya. Annabi Musa ya mari mala'ikan mutuwa, saboda mala'ikan mutuwa abadati. Kaza kaza. Allahu akbar. Allah ya ƙara mana ma'arifa. Barka annabi Bashir. Allah ya ƙara mana ma'arifa. Barka annabi. Ba haka ba. Wallahi Allah za a yi ta wasan kura da mutum. Ƙato, kai ta bin ƙato. Kuma kake so a ji, in ba ƙaton ba. Amma ya waili in ka san me a cikin ƙaton nan. Dan da ka haɗu da Jibrilu ma lokacin da ya zo a tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan ka ga yana da dan kyau ba, yana da kira kai ƙato ne. Bala'i ya tashi. Da da to shi ga ya ce fukafukinsa akwai ƙura. Ala jana'ihin na kau fata basama ilai sai mun murmushi. Wa qala ya ce in kuntu fi talabin nasi, ka gani nan Muhammadu kekkewaya nake ina neman mutanen in kamo su. Ka ga Mika ido yana neman mutane ya kamo su, kamar wani dutse ya dan kare masu. Yana kaga yanzu Mika ido na mutum, Mika ido wanda ya sako ya zo ya yaƙin Badar, ba Mika ido wancan na zati, wancan Mika idon yana can. Mika ido wancan na zati, kaman ka ga hoton Qur'ani. Yanzu a ɗau yanzu Qur'anin Sayyidina Usman din na ɗauke shi a hoto. Ga hoton a gaban ka. Ina Qur'ani yake? Yana can Misra ko kaza. A kuma ga shi ne wannan. Wata hukuncin sa, saboda in ka yaga hoton mutum ka wulaƙanta shi. Yanzu in ka kaza kaza, duk ka wulaƙanta shi kaza. Amma kuma ba shi ne a nan ba. Amma kuma shi ne a nan gashi. Gashi. To, ko kuma baka ɗau ba hoton ba, ba shi din ba, to kuma a ce Qur'an da Sayyidina Usman ya adadin sa kaza kuma ka ji shi a zuciyarsa, ka gan shi da idan ka. To kuma yanzu gashi a idan ka da zuciyarka shi ma gashi. Ga wani na alamul amru na ruhi a zuciyarka. Ga na sifa a cikin littafi, ga na zati can yana inda yake. Sai to, ga na zati can yana inda yake. Tabbas, to kaga yanzu ce kewayawa nake ina kamo mutane ina neman su. Sallallahu alaihi wasallam. Wa atahu Jibril, Jibril ya zo manzon Allah ba hina faraga min qital ahli Badr, yayin da manzon Allah ya gama yaƙin Badr, ala farasin, akan doki kunsa godiya mace, akan godiya ma'aqudin nas ya ce an daure tulluwar kanta, irin abin da ake wa doki na ado a tattara gashin kansa na a daure ga yayi wani kyau kuma na daban yana takara. To haka shi ma Jibril godiyar da yake kai an daure gashin ta. Kuma ga Jibril, to shi kuma rikicin matsayin sayyidina Jibrilu, shi dokin nasa rai ne, kan ruhu yake. Rai ne aka mai mala'ikan da yake hawansa shine dokinsa. Ita kuma mutuwa, ita kuma a kamar rago take, da haka za a zo da ita rago a yanka ranar kiyama tsakanin wuta da aljanna, za a zo da rago a yanka. Allah ya ce shikenan ga mutuwa na yanka, ba mutuwa har abada, kowa a matsayin da yake. Shi kuma rai doki, da aka doki yake da daraja da kowanne dai kaga yanzu raguna a ita yanka su ana ci, dama mutuwa ce.
Kaza kaza. Kuma doki a ita takama yana tashi da kai, yana rayuwa ce shi kuma ana jin daɗi kaza kaza. Da haka duk inda dokin ya taka ma wajen numfashi yake. Da haka ɗan rainon Jibrilu Musan Salihu ya ebi ƙasar wajen ta zama batin. Wannan duk wani kuma abu ne na Allah. Yana kan godiya sayyidina Jibrilu alaihi. To haka yanzu in wancan sayyidina Jibrilun zatin Jibrilu da fuka fuki 600,000, wacce godiya ta isa ta ɗau Jibrilu alaihi salatu wassalam? To amma kuma yanzu wannan Jibrilu kuma na sifa wanda ya zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yaki, kuma ya hau godiya sallallahu alaihi tunda a sifar Dihyatul Kalbi yake zuwa. Kan a sama saniyata gubaru, kura ta rufe hanyarsa, ya taho cikin kura ta rufe hanyarsa. Faƙala sai Jibril ce, ya Muhammad, ya kai Muhammad, inna rabbi ba asali, Ubangiji na ne ya aiko ni ilaika zuwa gare ka, wa amara ni ya hore ni Allah farika ka kan barka hatta tarda, har sai ka ce ka yarda, ka san ka ci nasara, ka san an karya makiya ka, to sannan ta to yaya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na yarda, na yarda. Har radita, ka yarda? Qala sallallahu alaihi wasallama, na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ƙwarai kuwa, yanzu sai an jima kuma inda ka zo. Wa qabala rasulullah sallallahu alaihi bil asra, manzo Allah sallallahu alaihi tafi da fursunonin nan, hatta idza kana bi irqin zabiyati ko zabiyati, an so da manzo Allah ya zo a wannan waje, amara Asima bin Sabiti, da aka zo wannan waje irqin zabiya guri ne, to sai manzo Allah ya hori Asima bin Sabiti, sarki hauni, sarkin datsa kai nasa, bin Abi Aqlahi, an ya duriba unuka Uqbata bin Abi Mu'ayt. Manzo Allah ya ce ina Asimu da kiwuyan Uqbata bin Abi Mu'ayt. Wannan Uqbata bin Abi Mu'ayt duk abin da aka yi masa kaɗan ne. Shi ya ɗauko mahaifar raƙum ya zo ya sa manzo Allah yana sallah a Makka. Uqbata bin Abi Mu'ayt kenan. Shi ya shaƙe manzo Allah a cikin Ka'aba har sai da idan duna annabi ya fito. Mayafin annabi sallah ya yi hoton abu. Sai da sai na Abubakar ne ya zo ya ƙwace shi. An tambaye ba sai da Aisha ta tambaye ba a cikin bala'in da ka haɗa shi, shi ko wannan bala'i ka kawai gaishe ranar da Uqbatu bin Abi Mu'ayth ya shaƙe. Ranar da Uqbatu bin Abi Mu'ayth ya shaƙe. Ya yi abubuwa da yawa, ya yi wa manzo Allah, makocin manzo Allah da sallallahu alaihi wasallam, makocin gidan Khadija. Shi yake ɗebo ƙazanta ya zo ya ta zubawa a ƙofa, sai dai manzo Allah ya kwashi. Ya yi wa manzo Allah abubuwa da yawa Uqbatu bin Abi Mu'ayth. To, manzo Allah in shi aka taba zai iya yafewa. Yanzu kashe Uqbatu bin Abi Mu'ayth cika alƙawari ne na Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Sahih al-Bukhari ya rawaito, yana sallah a cikin Ka'aba. Abu Jahil din da Utubatu da Shaibatu da Walidu ɗansu da Umayyah bin Khalaf da Uqbatu bin Abi Mu'ayth da na bakwai mai ruwaya ya manta sunansa, da na bakwai suna zaune. Sai a cikin su Abu Jahil ya ce, wa zai na ga akan hanya kabilar kaza sun jefar da mahaifar raƙuminsu da ya haihu ɗin nan, har ta yi tsutsa ta yi kaza, wa zai je ɗebo ya sa wa mai riya ɗin nan wanda yake so ya nuna mutane kullum shi na Allah ne, ɗan riya, wa zai je ya ɗauko ya sa masa? Uqbatu bin Abi Mu'ayth ya ce ni shi ne. Ya je ya ɗauko ya zo ya sa manzon Allah sallah. Kaga yanzu bai ga alfarman Makka ba, bai ga alfarman Ka'aba ba, bai ga alfarman sallah. Ko kowaye ya san sallah, da ka yi wani abu ka ce Allah kake yi wa, kowaye za ka ga ya ma saranda, ya san yanzu kuma na Allah ne, abin ya zama na rai ne yanzu. Amma duk bai ga darajar wannan ba, ya sa manzo Allah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ina kallo, amma wallahi ban isa zan ɗauke ba. Manzo Allah ya zauna a haka. Sai da Abdullahi bin Mas'ud ya ga wa yarsa sai da Fatima Zahra, ya so ta ɗauke, ta zage su, ta zage su, ta zage su. Sannan manzo Allah ya daga kansa. Shawara ya khaf man yakhafu Allah wa khaf man la yakhafu Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah, li du'a'ihi da kaza. Ka ji tsoron wanda bai tsoron Allah, li jur'atihi da kaza. To yanzu mutum yana sallah, bawan Allah, kuma sun yadda garin nan din an yi addu'a.
Ko suna kafara sun yadda garin nan din an yi addu'a Allah yana karɓa. Su ma wai masu addu'a ne. Abu Jahil ne ranar Badar ma shi ya fara ma addu'a. Duk kaza. To ai manzo Allah ya ɗauka kansa. Allahumma alayka bi Abi Jahal. Alayka bi Utbah bin Rabi'a wa Shaybah bin Rabi'a wal Walid bin Utba wa Uqbah bin Umayyah bin Khalaf wa Uqbah bin Abi Mu'ayt. Allah ya faɗi sunan su da na bakwai din abada. Mai ruwaya Abdullahi bin Mas'ud, wallahi sai da na gansu da an koya su a rijiyar Badar. To yanzu Sahih Bukhari Abdullahi bin Mas'ud ya ce ya gansu da an ture su a rijiyar Badar. Gaskiya ne, yanzu su guda biyar din duk suna can an ture su a ciki, amma wannan na shida din shi ga inda manzo Allah ya sa a kashe shi. Alƙawarin Allah ne, yanzu Allah duk ya kashe su. To shi kuma a ce a yafe mar kaman kaka. Yanzu ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne wannan lamari, na Allah ne. Kamar yadda manzo Allah zai faɗa da kansa sallallahu alaihi wasallam. Ce da ki wuyansa. An yanzu ruba unka unuka Uqbata bin Abi Mu'ayth. Wa kana asarahu Abdullahi bin Salamat al-Ajlani. Abdullahi dan Salamat al-Ajlani ne ya kamo shi, ya kamo Uqbat. Faja ala Uqbat ya kulu. Sai Uqbat bin Abi Mu'ayth ya dinga cewa ya waili, wai kai cona. Alama Uqbat akan me za a kashe ni? Ya ma'ashara Quraysh, ya ku taron Qurayshawa, min baini man haula, su shauran ribatattun fa sai ni kadai za a zaba. Su shauran fa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce li adawatika, saboda kiyayyarka da Allah wa rasul, saboda kiyayyarka da manzo Allah, shikenan abin da ya jawo ma kiyayyarka da Allah da manzo Allah. Qala ya Muhammad, ya ce ya kai Muhammadu, man nuka afdalu, bai wannan taka da kake to tana ina? Kai mun yanzu ai kai wanda Allah ya daure ni. Faja'alni ka rajulun min qaumi, ba wai ina so ka yafe min ba ne, ni ma kai mun hukuncin mutane na, in ka kashe su ka kashe ni tare da su, in ka ƙyale ni ka ƙyale su, hukunta ke da a wannan kamar yana cin nasu ne, ba za su daɗin wannan magana ba. Faja'alni ka rajulun min qaumi, ka sanya ni ma mutum irin mutane na, in ka taltahum, in ka kashe su, ka taltani, ni ma ka kashe ni. Wa in mananta alai, in kai musu baiwa, to mananta alai, ni ma sai kai mun baiwa. Wa in akasta minhum alfida, in ka karɓi fansa, kuntu ka ahadi, ni ma ka karɓa a wajena. Ya Muhammad, man lisbiyati, to yanzu ka kashe ni wa ka bar wa ƴaƴana? Kala sai man kala Rasulullah, sai manzo Allah ya ce annaru, na ba musu wutar jahannama yan kare. Fada faqaddamahu Asim, sai Asim mutum ya ta izgili, ya yi ta shaidanci kafin Allah ya kama, sai Allah ya kama shi kuma ya langwabe. Yanzu mutum za ga yana ta abin da ya gyara, sai an ɗan gotar da ɗan wani abu da yoyo Allah. Wani yana cewa ya san wani ba da lafiya, ita duk rawanin nan ma da sai ga rawani a baki. Tun da na ga rawanin wani ɗin nan a baki ko ba da ce ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da rawani ya cire ma, su ma mabiya duk ba san rawanin ma ya cire ba, duk ga rawani a baki. Allah ya mana mai kyau, Allah ya mana, Allah mun tuba. Allah ya mana mai kyau, Allah mun tuba. Sai ya ga mutum kuma ya ran goyi ga yau yanzu sai yanzu ya tuna da duk lokacin da yau manzo Allah, duk izgilin da yau manzo Allah bai san shi Allah zai kawo yau ba, duk gaba gida. Kenan fa qala Rasulullah, sai manzo Allah bi isa rajulu, tun da mutum irin wanda Allah wajen wannan mutum. Wallahi ma alimtu kafiran billahi, wallahi ban san wani kafiri da Allah da manzon Allah ba, wa bi kitabi da littafin Allah, mu'uziyan mai cuta linabi, wanda ya cuci annabinsa irin mutum na ban taɓa sani. Ban san mutumin da yake kin Allah da manzon Allah da littafin Allah, kuma wanda ya cuci annabin Allah irin wannan mutum ban sani. Fa ahmadullah, na gode wa Allah allazi huwa qatalaka, Allah ne ya kashe ka ba mu ba. Ka to kaji. To ai kaga wannan manzo Allah ina sai ya yafa wanda Allah zai ne ya kashe shi. Allah ya riga ya yanke ma hukuncin kisa tun addu'ar da aka yi ma a Makka duk gaba ɗaya. Duk gaba ɗaya. Allah ne ya kashe ka ba ni ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ahmadullah Allazi huwa qatalaka, Allah ne ya kashe ka, wa aqarra aini, ya sanya ido na minka da kai. Wannan ma nazalu saira, yayin da suka sauka a wani waje da ake cewa saira kuma shi ibo wuri ne tsakanin duwatsu, bis safara a safara, bis safara a safara'i a sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ganaima, sai manzo Allah ya raba ganimomin nan ana baina ashabi, tsakanin mutanensa wannan da an fara. Wa qaddama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Harisata, manzo Allah ya aiki Zaid dan Harisata yaransa, wa Abdullahi bin Rawahata, da Abdullahi dan Rawahata, min al-asili, daga can asili. Manzo Allah ya ce ku tafi Madina, ku je ku wa mutanen Madina bishara. Fa ja'u yawmal ahad, ranar juma'a aka yi Badar, kuma suka fito ranar juma'a din, suka zo Madina ranar Lahadi, tafiya kwana 2 suka yi, tafiya ce ta ƙasa ko ta abin hawa. Shi Abdullahi bin Rawahata yana kan nasa raƙumi, shi kuma Zaid bin Harisa ta manzo Allah ya bashi takura kuma sa kasuwa kan raƙumin manzon Allah ba, manzo Allah ya bashi raƙumin sa ya hawo. Fa ja'u yawmal ahad, suka zo Madina ranar Lahadi, shadda duha, rana ta taki, rana ta lokacin garji. Wa faraka Abdullahi Zaida, shi Abdullahi bin Rawahata da suka zo shiga Madina sai ce da zai to kai zai ka shiga cikin Madina, ka je ka gaya wa sahaba annabi na can gida, ni kuma zan je a wadi can wajen Quba, da nan ne a wadi, shi kuma zai je nan. Zai da bil aqiqa, a aqiqiya, aqiq nan ne inda ake ɗaukan haramar Makka fitowa daga Madina kenan. To sai ya bar shi a nan aqiq, shi ya je cikin gari, shi kuma gefen gari zai bi garu gidajen da suke gefen gari, ungoyi da suke gefen gari. Faja ala Abdullahi yunadi, Abdullahi bin Rawahata sai ya dinga kira duk ƙauyen da ya zo shigewa, ala rahilati, a bisa raƙuminsa, ya ma'ashar al'ansari, ya ku mutanen Madina, mataimakan manzon Allah, abushiru, ku yi bishara bi salamatu rasulillahi, da lafiyan manzon Allah, da kubutan manzon Allah, Allah ya kuɓutar da manzon Allah, wa qatlul mushrikina, da kashewa kafirai, an kashe kafirai, wa asli, an ɗaɗɗauro su, Utila ibn Rabi'ata, an kashe 'ya'yan Rabi'a su biyu, wa ibn al-Hajjaj, an kashe 'ya'yan Hajjaj su biyu, wa Abu Jahal, an kashe Abu Jahal, wa qutila Zam'atu bin al-Aswad, an kashe Zam'atu dan Aswad, wa Umayyah bin Khalaf, da Umayyah dan Khalaf, wa usira Suhail bin Amr, an ɗauro ma Suhail ɗin nan da kuka sani, Zul Anyabi, mai gatso, wanda haƙoransa mai kaco kacen haƙora ne sai fusa. Zul Anyabi ɗin nan wanda yake da gatso ɗin nan, an ɗauro shi fi asra, yana nan cikin ribatattu, fi asra, a cikin ribatattu fursunan kasiratun masu yawa. Ƙala Asimu bin Adi, Asimu dan Adi ya ce, fa qumtu ilayhi, to har ya zo kabilan, ya zo cikin jama'a wanda yana faɗa, sai na tashi, fa na hautu, na tafi inda yake. Fa qultu, sai na ce masa, haka yanzu don Allah abin da na kai faɗa da gaske ne? Mata kula abin da kai ya bi na rawahata, ya ɗan rawahata. Qala i wallahi, ce na rantse da Allah gaske ne. Wa gadan ya kaduma, gobe gobe za ka ga manzo Allah ya iso garin nan, manzo Allah zai zo muku gobe, wa ma'ahul asra, da ribatattun nan tare da shi, muqarrarina, an daure su a waje ɗaya. Sun mata ba a dural ansar, sannan ya dinga bin gidaddajin mutanen Madina bil aliyati, a can wajejen Quba. Ya je wajen Banu Amr bin Auf wa Kadmata wa Wa'ilin, duk waɗannan kabiloli ne da gidaddajin su, manazilun biha, inda gidaddajin su kamar abu ne na mutanen ƙauye, za ka ga gidan wa'ancan group ɗin su daban, gidan wa'ancan tsakanin su daji ya ɗan raba ko kaza. Haka duk ya dinga bungun su gidaddajin su, yana yi musu bisharar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara. Fa basharahum daran daran, gida gida ya dinga bin su. Wasu biyan yashtaduna ma, yara suna bin sa da gudu. Wannan duk mun yaka yan shela, tun mun samu ragowar yan shela kaɗan a Kano. Sarki ya gaishe ku, ya kuma ya yana buga ganga. Sarki ya ce rediyo ita ba su yawa ba da abubuwa, amma yanzu duk sai dai sanarwa a rediyo duk gaba ya su ne wa'annan rediyo. Yara suna gudu suna bin sa. Waya kurna suna cewa kutila Abu Jahal, an kashe Abu Jahal al-fasiq fasiki. Hatta hau ila Bani Umayya ta bin Zaid, har ya je kabila Bani Umayya ta bin Zaid, kila su ne ƙarshen wani bangon. Wa qadima Zaid, shi kuma Zaid ibn al-Harisa dan Sayyidina Zaid, shi kuma Ya zo ala naqatin nabi akan raƙon manzon Allah kaswa'i kaswa yubashiru ahlal Madina, shi kuma zuciyar Madina nan inda manzon Allah yake da masallaci da sahabbai da kaza kaza. Falamma ja al musalla, yayin da ya zo masallacin idin manzon Allah dan musalla hayo tana da saha ala rahilati, yayi kururuwa yayi ihu akan raƙuminsa. Utila Utubatu, an kashe Utubatu, wa Shaybatu da Shaybatu ibn Rabi'a ta yayan Rabi'a, wa ibn al-Hajjaj da yayan Hajjaj, wa Abu Jahl an kashe Abu Jahl, wa Abu al-Bukhtari an kashe Abu al-Bukhtari, wa Zam'atu bin al-Aswad an kashe Zam'atu, wa Umayyah bin Khalaf da Umayyah, wa usira Suhail bin an kamo ma Suhailu yana nan an ɗauro shi, Zul Anyabi ne gatso ɗin. Fi asra yana nan cikin ribatattu kasiratun masu yawa. Faja alal nasu la yusaddiqu da kai haba kai da Allah kai ko shi wannan zai yi. Wannan mutanen da yake faɗa ko yana da hankali. Wannan mutanen an ce aka yi sai duniya ta tashi. Ya za a ce wannan abu ya faru? Kai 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 haba. Waya kul mutane suka zama to bare ma kuma ga Madina mu da munafukai a wannan lokaci da faja alal nasu munafukan Madina da amma mu'minai sahabban manzo Allah mu'minai ba komai. La yusaddiquna Zaidan, ba sa gaskata Zaidu bin Harisa ta dan Harisa. Waya quluna suna cewa ma ja'a Zaidun illa fallan, ka gan shi nan alamar sa gudowa ai. Shi kansa gudowa ai fallu kenan. Ko kuma muna cewa dungu falle ɗaya fallu wanda ya gudo daga to kuma fallu ɗin nan ko mutane ne wanda suka gudo daga wajen kyara ce musu fallu, sunan su fallu. Ma ja'a illa fallan, ka gan shi nan gudowa ai. Illa hatta gazal muslimuna, har masu imanin ko to wai me abin mamaki, me abin Allah ne ba zai iya taimakon Annabi Muhammad ba ko ya kaso ba wai kuma yau bai da annabi ne da annabi suka yaki ba to kuma abu ya su kuma musulmi masu imani abin ya ba su haushi har aka ji tsoron fitina kan ta faru. Ko kadima Zaidu har Zaidu ya zo inda suke hina sawwa ala Ruqayyah bint Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun gama binne yan manzon Allah Ruqayya, suna makabarta duk baki a makabarta ga ta nan kusa da su. Dukkan Allah ga bishara ta zo da kuma sitara an gama binne yan manzon Allah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turaba bil baki an gama binne take. Fa qala rajulu, sai wani mutum ya faɗa minal munafiki daga cikin munafikai li Usama bin Zaid ga dan Zaid mai magana, kutila sahibu kai wallahi ni abin da nake gani ba wai ubanka ba ma to shi abokin naku ma gaba ɗaya an kashe shi, Muhammadin ma gaba ɗaya an kashe shi, wa man ma'ahu da duk wanda yake tare da shi. Wa qala rajulun min al-munafiqin, wani ma daga cikin munafikai ya faɗa li Abi Lubabata da kuma wani sahabin mutumin Madina Abu Lubabata bin Abdul Munziri, qad tafarraqa ashabukum, wai ai jama'an ku sun sha wuya, ma'ana an watse ga Zaidu nan ma saboda an kashe Muhammadu mala kuma Muhammad ya ɗauko ya gudu. Ai kuma ai mutanen ku sun watse tafarruqan watse wadda la yatami'una minhu abada, ba su ƙara haɗuwa ba, ai ku nemi sulhu da mu kai a garin nan ba, ai an riga an watse. Sannan ɗan ba da labarin gari an riga an watse. Wa qad qutila aliyatu ashabi, alama duk manya-manyan an kashe su. Kun ga dai ga sai dan wannan ne ya zo. Wa qutila Muhammad, shi kansa Muhammad ma an kashe shi. Hazi na qatu na arifa raƙumin sa ne dai wannan gashi nan mun sani. Wa haza zai wannan bawan sa ne gashi nan. La yadri ma yaqulu, saboda tsoro ma bai san abin da yake faɗa ba, mutanen da yake cewa an kashe. Saboda ma san ma bai san ma me yake cewa ba. Mina ru'bi saboda tsoro. Waja a fallan gashi nan gudowa ya shi kadai gudajje ya zo. Ala Abu Lubaba, shi sahabin Abu Lubaba sai ce yukazzibu Allahu qawla, Allah ya karyata maganar da ka faɗa. Wallahi abin da zai je faɗa shi ne gaskiya. Wa qalat al yahud, ay fa Yahuda kuma suka ɗauka, ma ja'a Zaidu illa fallan, gudowa ya ƙarya yake, ai ƙarya yake. Ala Usamatu, Usamatu ya ce ibn Zaid dan Zaid, bajitu sai na zo hatta ka lautu da abin ce baba zo mu gana, baba zo, shi ɗansa ya zo ya ce baba zo mu gana. Fa qultu ya abati, ya baba, a haƙun ma ta kulu, don Allah abin da kake faɗa baba gaskiya ne, don Allah baba gaskiya ne kake faɗa. A san dai uwa ba zai wa ɗansa ƙarya ba. Dan don Allah baba abin da qala i wallahi, na rantse ma da Allah ɗana haka gaskiya ne, ya bunayya ya kai ɗana. Fa qawiyat fi nafsi, Ai sai fa zuciya ta abu ya ƙarfafa a ciki. Faraja'atu ila zalikal munafiqi, na dawo wajen wancan munafiki. Fa qultu, sai nace, antal murji'u, wato kai ne dan yada propaganda a garin nan ko annabi yayi nasara ka ce kai, to bari annabin ya dawo sai na gaya mai ya datse kan. Wato kai ne dan yada propaganda a garin nan ko bi rasulullah wabil da musulmi ko, wallahi la yuqaddimannaka Muhammad, wallahi sai annabi ya miƙa ka kai ma idza qadima, in ya dawo, fala yadribanna unuqak, wallahi sai an da kiyan ka kai ma, bari ya dawo sai na faɗa ma duk abin da ka faɗa. Fa qala, sai ya ce, ya aba Muhammad, ya kai baban Muhammad, yake ga dan, saboda Usamatu ma ya haifi da an saba Muhammad. Su biyu ne kacal suka haifi hawa huɗu, kuma duk hawa huɗu nan suka ga annabi. Harisata ya ga manzon Allah ya musulunta, Zaidu ya ga manzon Allah ya musulunta, Usama ya ga manzon Allah ya musulunta, Muhammad dan Usama ya ga manzon Allah kuma musulmi, manzon Allah ne ma ya saba. Haka Quhafa ya ga manzon Allah ya musulunta, Abubakar ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, Abdurrahman dan sa ya ga manzon Allah ya ɗansa shi ma Muhammad ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadai ne suke da wannan hawa huɗu a gidansu. Ba ga wani babansa wani kaza, sai dai daga kansa zuwa ɗansa, ko daga shi da ubansa da ɗansa, hawa uku duk gaba ɗaya. To sai munafikin ya ce, ya aba Muhammad, ya kai baban Muhammadu, inna ma huwa shay'un, sai wallahi ba ni na faɗa ba, ni ma mutane na ji, wallahi ni ma mutane na ji suna faɗa, shine ni ma na faɗa. Ya kuluna alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina. Ko ba ba ma sauri za mu tabo bala insha Allah.